La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
A ko'ina muna ta faɗa cewa wallahi mu ‘'yan faira ne, Barhama shi ne gatanmu, alƙiblar mu manzan Allah ne, kuma hanyar mu guda ɗaya ce, mu ‘'yan Tijjaniya ne. Buri na mu gane Barhama lamarinsa ba wasa ne ba, lamarinka ba wasa ne ba. Komai muke so Barhama ya ba mu, bai mana rowa ba, to inda gaske muke son sa bai kamata mu yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد أشرف الخلق على الإطلاق، صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم افتح علينا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن رحمتك، وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله تبارك وبركاته. Mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya kawo mu wannan zaure, zaurenmu na tunatarwa. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa cikin ƙur'aninsa, fama li ha'ula'il qaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Shin me ya sami mutane ne ba su kusanta su zo su ji menene Allah ya umarce su da shi ko menene Allah ya hana su da shi? Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa shi ƙur'ani a ciki akwai wa'azi, akwai umarni, akwai hani. To abin da kuma ake so wa bawa, duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ka cikin ƙur'ani, ka ɗauke shi ka yi shi gwargwado, don duk ba za ka iya ba. Shi yasa in kuma abin na hani ne, to ka hannu a ciki gaba ɗaya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, ma nahaitukum fantahu wa ma amartukum bihi fatu minhu mastata'tum. Duk abin da na hane ku nace muku kar ku yi shi, to ku bar shi gaba ɗaya. Amma abin in umarnin ku ne na yi, ku yi shi gwargwadon ikonku, don ba za ku iya yi gaba ɗaya ba. To kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da abubuwa da yawa, yau za mu yi magana wani abu akan wani abu muhimmi, shine ambaton Allah. Ambaton Allah, Allah ya umarce mu da shi sosai. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa cikin Ƙur'aninsa, duk mai ambaton Allah kaɗan munafiki ne. Ambaton Allah mai yawa ake so. Shi yasa cikin Ƙur'ani Allah yana cewa, fadhkurullaha zikran kathira. In za ku ambaci Allah, ku ambace shi mai yawa. Wasabbihuhu bukratan wa asila. Idan za ku yi mishi tasbihi, ku yi tasbihin nan safe da yamma. Malamai sun ce idan an ce safe, daga sallan asbahi zuwa har azahar duka safe ne, kuma daga sallan azahar zuwa har wayewan gari duk yamma ne. To Allah abin da ya faɗa cikin wannan ayan shine ku ambaci Allah ko da yaushe. Shi kuma ambaton Allah ko da yaushe abu ne mai daraja, mai girma.
Yana koran shaiɗani, yana kusantan bawa daga Ubangiji. To musamman ma a bayan haka ɗin, idan ka je ka samu malami wanda zai kama maka hannu, zai yi tarbiyyanka, zai nuna maka tafarki wanda zai kai ka zuwa wajen Allah, to kaga wannan daraja ne babba. Dan shi yasa Shehu Sahibul Murshidil Mu'in yana cewa yashabu shaykhan arifal masalik yaqihi fi tariqihi al mahalik yudhkiruhu Allah idha ra'ahu wa yusilu al-abda ila maulahu. Yace yashabu shaykhan, ya kamata mutum ya aboci shehi arifal masaliki, wanda ya san hanya, yaqihi fi tariqihi al-mahalik, wanda zai kiyaye shi a cikin hanyar shi daga halaka, yudhkiruhu Allah idza ra'ahu, in ya gan shi zai tunatar mishi da Allah, ko shi almajirin in ya ga shehun zai tuna Allah. Me yasa idan mutum ya ga mutum ɗan uwan shi zai tuna Allah? To akwai sababi. Menene sababin? In dai har mutum malami ne, in dai har mutum shehi ne wanda har zai yi wa mutane tarbiyya, ko yaushe in ka gan shi yana cikin aikin Allah. Menene aikin Allah? Ko yana karatu, ko yana rubutu, ko yana koyarwa, ko ana koyar mishi, ko yana nasiha, ko ana mishi nasiha. Dan duk koyaushe yana cikin aikin Allah ɗin, shi yasa idan ka gan shi dole ne sai kai ma ka tuna da Allah. Wannan shine yuzkiruhu Allah idza ra'ahu wa yusilu al-abda ila maulahu, kuma zai sada bawa da ubangijinsa ta hanyar ya bashi umarni ko yaushe ka bi Allah fa, kai sallah lokaci biyar fa, ka ambaci Allah fa, ka guji shaidani fa, ka bi iyayenka fa, ka yi abu mai kyau fa, ka guji mara kyau fa. To a wannan hanyar shehi zai je ya haɗa almajirinsa da Allah. To saboda haka shi yasa idan ma misali a cikin mutum a cikin tafiyan shi na ambaton Allah in ya samu shehi, to wannan alhamdulillahi ya samu hanya mafi karfafuwa zuwa ga wajen Allah. To misali shehunnai ma wani yana fin wani a cikinsu. Me yasa aka ce haka? Kamar yadda Shehu Mushak Tahir Usman Bauchi yana cewa akwai malaman zaure, akwai malaman anguwa, akwai malaman gari, akwai malaman kasa, kuma akwai malamai na duniya. To malamai waɗansu suna fin waɗansunsu, wanda ya fi wani yadda zai sadaka da Allah da wuri ya fi wanda ya fi wani ɗin. To kaga idan kuma kana son hanya wanda zai sadaka da Allah da wuri-wuri ba tare da wahala ba, duk da mutane za su cewa namu muke ɗagawa, to Allah ya daga din bayan da aka yi ya. Ka je ka sadu da tarikan Tijjaniya. Dan me yasa shi shehunmu Shehu Ahmad Tijjani, Shehu tarikati Tijjaniya ɗin, a cikin shehunnai babu shehun da ya kai shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a cikin hadisi, kuntu nabiyyan wa arifan bi nubuwati wa adamu baina tini wal ma. Yace ni na kasance annabi ne kuma na san da annabci nawa a lokacin abuna Adam yana daga tsakanin laka, ko ana cewa tabo da ruwa, ko bai zama mutum ba. Tun a lokacin nan manzon Allah sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi annabi ne, kuma ya san da kanshi shi annabi ne din. A bayan shi idan ka zo ta waliyai, Sheikhana Sheikh Ahmad Tijjani ya san shi waliyi ne, kamili ne, shi ne shugaban waliyai tun a fil azal Allah ya sanar mushi da shi. Amma sauran waliyai za su yi riyada, za su yi ibada, sai sun zo sun zama abin da suka zama sannan su san ashe su sun kaiwa ne. Amma shi kafin wannan Allah ya sanar da shi. Kuma wannan ma kamar yadda nake faɗa, wala yuqalu li fadlillahi zabika ne, falalan Allah ne. In kana so ka yadda, in ba ka so kar ka yadda, haka Allah ya yi. Kuma falalan Allah, idan abu Allah ya yi, abin da ake nema a wajen bawa, ka yi taslimi, to Allah zai baka lada saboda ka sallama wa lamarin Ubangiji, baka sa wa Allah iyaka ba akan cewa ka nuna cewa shi fa ba zai iya abu kaza ba. A'a, Allah zai iya kuma yayi din.
An gane? Amma idan ka yi inkari, malamai suka ce man ankara shay'an hurima, duk wanda ya je ya yi inkarin wani abu, to shi dai ba zai samu wannan abun ba. To saboda haka Sheikhana shi Ahmad Tijjani waliyi ne, kamili ne, gausi ne, kutubi ne, halifa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da izinin manzon Allah yake ba wa mutane tarikan shi. Kuma menene tarikan nashi? Tarikan nashi ga wayannan abubuwa guda hudun nan ne gaba ɗayansu. A ciki in ka shigo za ka samu istighfari. Istighfari shine astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayy alqayyum. Wannan na ɗaya kenan. Na biyu za ka samu salati shine Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Zaka samu salati na biyu. Na uku shine la ilaha illallah, la ilaha illallah. Manzon Allah yace afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna qabli la ilaha illallah. Mafi kyau abin da ya fita daga bakina da manzannin da suka riga ni shine kalimar la ilaha illallah. Wannan kaliman ko a wani zamani da shine ake shiga musulunci. In kana zamanin Annabi Adamu ne sai ka ce la ilaha illallah Adamu Rasulullah. In kana zamanin Sayyidina Ibrahim ne ka ce la ilaha illallah Ibrahim Rasulullah. In kana zamanin Musa ne ka ce la ilaha illallah Musa Rasulullah. Hakan nan ne yake zuwa. To a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kalimar shahada ita ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa'annan abubuwa su ne arkanin ɗariƙan Tijjaniya. Akwai na hudu wanda ana kiran shi Jauharatul Kamal, shi ma salati ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ma mutum shi ɗin bai iya ba, a lokacin wazifa zai iya canja shi da salatul fatihi guda 20. To kaga wa'annan abubuwa su ne rukunan ɗariƙan Tijjaniya. Shi Sheikh Ahmad Tijjani ya kawo mana da izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ku yi wa'annan abubuwa safe da yamma. Kullum safe ku ce astaghfirullah 100, salatin annabi 100. In ma ka ce baka son salatul fati, kai kowane salati 100 ɗaya, ka ce la ilaha illallahu 100 safe da yamma. A wajen wazifa, in ma wazifan safe kake, in ma bayan lasar, in ma bayan magariba, sai ka ce astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayy alqayyum kafa 30. Sai kai salati salatul fatihi guda 50, sai kai la ilaha illallah 100, sai kai jawharatul kamal guda 12. Wa'annan abubuwa su ne tariƙan Tijjaniya. Amma mutane sun dauka kamar akwai wani dodo a ciki, an je ana ta camfe shi. To wa'annan abubuwan su ne tarikan Tijjaniya. In baka yarda ba, ko saboda ka yi bincike ne, ka zo ka shiga ka gani a cikin tarikan Tijjaniya banda wa'annan abubuwa ba komai, su ne tarikan Tijjaniya. Amma idan mutum ya dauka wannan, ya yi shi a yadda aka faɗa, a ka'idodin da aka faɗa, to akwai lada mai dimbin yawan da Allah yake bashi. Kuma mutum ya ce zai dauka tarikar Tijjaniya, yana da rukunai manya-manya guda hudu. Na farko, in ka ɗauka za ka yi alkawari har tashin kiyama ba za ka bari ba. Dan wanda zai baka wannan tarikan Tijjaniya ɗin ba tarikan shi bane yake baka. In kana jin maganar shi a lokacin da zai baka cewa na baka wannan tarikan Tijjaniya wanda ni ma shehu na wane ya bani, shi ma shehun shi wane ya bashi. Za a bi salsalan har a kai ga shehu na Sheikh Ahmad Tijjani. Sheikh Ahmad Tijjani shi ma manzon Allah ne ya bashi, yakzatan la manaman, a farke ya bashi ba a bacci ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma mutum ne wanda Allah ya bada shaida a cikin Qur'ani shi yace wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da kaji ya faɗa to daga wajen Allah ne ya faɗa, daga wahayi ne ya faɗa, baya faɗa bisa son ran shi. To kaga an ka dauka wannan tarikan Tijjaniya, kayi alkawari ne ma Allah. Wa'inda sun yi alkawari ma Allah, Allah me yace ne a cikin Qur'anin su? Allah ya ce innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Wa'inda sun baka alkawari, duk da Allah wannan yana faɗa ne ma mutanen bai'a, A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ma in za su baka tarika din, shehun da zai baka tarika a lokacin zai karanta maka wannan aya: innal ladina yubayi'unaka, duk wanda ya zo ya yi maka mubaya'a, ya hada hannu da kai, ya karɓa wannan alkawari, to inna ma yubayi'una Allah, suna alkawari ma Allah ne, yadullahi fawqa aydihim. Lokacin da kun hada hannu kuna karɓan alkawari ɗin nan, akwai hannun Allah a sama. Allah shine babban shaida. Waman nakatha fa innama yankuthu ala nafsi. Duk wanda ya karya wannan alkawari, to ya karye alkawari ne ma Allah, ba ma kai shehun ba. Waman aufa bima ahada alaihi Allah fasayutihi ajran azima. Duk wanda ya cika alkawarin da yayi wa Allah, fasayutihi ajran azima, Allah zai bashi lada masu ɗumbin yawa. To saboda haka wannan shine tariƙan Tijjaniya. Kuma wannan tariƙan Tijjaniya na farko mun ce in ka ɗauka shi ba za ka bar shi ba har tashin alkiyama. Na biyu, ba za ka hada shi da wani ɗariƙa ba. Sheikh Ahmad Tijjani saboda shine shugaban waliyai gaba ɗaya, sitam nashi yana hawa akan kowane sitam na shehunnai, amma sitam na wani shehu ba zai hau kan sitam na Sheikh Ahmad Tijjani ba. Me yasa? Shine babban su. Allah ya yi ni haka. To kaga kai da kake kai ne babba, almajirinka wanda yake gidanka ya je ya nema wani abu a waje, kafi ƙarfin wannan. To shi yasa Sheikh Ahmad Tijjani ya ce muddin mutum yana da wani tarika, in ya so ya ɗauki tarikan mu, ya bar wancan tarikan ya ɗauka namu, mun yi mishi lamini, wancan shehun ba abin da zai mishi. Amma duk wanda ya bar tarika namu ya je wani tarika, namun da ya bari ba zai amfane shi ba, wanda ya tafi da kuma ba martaban shi ba ne ya karɓi almajirin mu, saboda haka biyu duka ba za su amfane shi ba. Shehu Tijjani kenan. To saboda haka wannan sharuɗa na tarikan Tijjaniya, in ka ɗauka ba za ka bari ba. Na biyu kuma ba za ka hada shi da wani ɗarika ba. To yana da dai sharuɗa guda huɗu manya-manya kamar yadda muka faɗa. Akwai kuma sauran, akwai su arba'una sharuɗan ma dai, sharuɗan suna da yawa. Yanzu dai ba kan wannan muka zo ba, muna so ne dai mu yi bayani akan shi Sheikh Ahmad Tijjani ɗin nan, shi waye ne Sheikh Ahmad Tijjani ɗin nan. Shehunan zamanin shi sun zauna da shi da yawa, abubuwan da yake faɗa su malamai ne, su shehunai ne a lokacin, sun gani, sun gane, sun bi shi, sun yi mishi taslimi gaba ɗaya. To saboda haka Sheikh Ahmad Tijjani na farko tukunna shi sharifi ne, jinin manzon Allah ne. Tukunna Allah ya kawo ya bashi wannan mukami. Abin da ake nema a wajen 'yan uwa, idan mutum ya yi mishi zai ɗauka tarikan Tijjaniya ya ɗauka. To in bai ɗauka ba, in ma baya son su, to yayi shiru da bakin shi. Dan ko arne ne mai wucewa ka zage shi, Allah ba zai barka ba, balle shehunnai. Shehu Tijjani idan ka zo ka ɗauka wannan ɗariƙa nashi, akwai abubuwan da ya yi maka lamini. Na farko, in ka ɗauka ɗariƙan Tijjaniya bisa ka'idodin shi ka riƙe shi, ranar tashin kiyama a sababin wannan ɗariƙan Tijjaniyan kai za ka shigo aljanna, mamanka za ta shigo aljanna, babanka za ta shigo aljanna, yaranka za su shigo aljanna. Wa'annan mutane duka daga faɗalan kai ɗaya wanda ka ɗauka tarikar Tijjaniya, duk wa'annan mutane za su shigo aljanna. Amma sharaɗin shi shine idan a cikinsu babu makiyin Shehu Ahmad Tijjani. A cikinsu idan akwai wanda ya kishi, ki ɗin zai cire shi. Amma ko da ku wa'annan duka ba ku ɗauka ɗariƙa ba, idan a cikin ku ɗaya ya ɗauka tarikan Tijjaniya, ku wa'annan family gaba ɗaya zai zo ya yi muku amfani. Har matanka za su shigo, har sirikanka, iyayen matanka duka gaba ɗaya a falalan kai ka ɗauka tarikan Tijjaniya ɗin nan za su shigo aljanna. Duk wannan alkawari ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa Shehu Mushe Ahmad Tijjani. Daga cikin fadalan da kuma ba za ce wa falalan Allah ta yaya ba, abin ya fi ƙarfi ta yayanka. In ta yaya ne kai mai kai wa Allah ne, Allah ya rakce ka, bai yi ka kare ba, bai yi ka jaki ba, bai yi ka doki ba, ya zo ya yi ka bani Adam. A cikin bani Adam ɗin ma, a cikin ummomin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mai ka biya ne?
Ba abin da ka biya Allah ya baka duk wayannan falala. Amma daga cikin falalan shi in ya ɗauka ya bawa waɗansu, kana hasada, kana cewa ba zai yiwu ba. To ya za a yi mutum ya sa wa Allah iyaka? Allah shi ne fa ya so ya ce ya yi hakan. Ka yi taslimi, in ba ka yi taslimi ba ka yi shiru da bakinka. Dan inkari yana janyo mutum ya je ya faɗa cikin halaka. Saboda haka wayannan abubuwa duk suna daga cikin sharuɗan ɗariƙan Tijjaniya. Idan mutum kuma ya ɗauka wannan ɗariƙa ya yi shi daidai, yana daga cikin alkawaran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa Shehu Sheikh Ahmad Tijjani. Ya ce fuqara'u ka fuqara'i, ya ce talakokinka talakawa na ne, ashabuka ashabi, sahabbanka sahabbaina ne, talamizuka talamizi, almajiranka almajiraina ne. Dan me yasa? Tarikan nawa ne ni na baka, ka je ka basu, tunda ka basu sun ɗauka ɗin, to kamar ni na basu ne da kaina. Saboda haka duk wanda ya karɓa daga wajenka, wanda ya zama sahabinka sahabina ne, wanda ya zama almajirinka almajirina ne, wanda ya zama talakanka talakana ne. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ka gaya musu kar su mun izaya. Shine Sheikh Ahmad Tijjani ya tambayi manzon Allah, shin ya Rasulallah ya za a yi almajirai na su yi maka izaya? Ya ce to a tsakanin su kar su yi izayan juna. Idan kai dan ɗarika ka yi wa wani ɗan ɗarika ɗan uwanka abin da ba daɗi, to kaman ka yi wa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Dan misali ko kai uba ne a cikin gida, idan ƴan uwa biyu sun yi faɗa ba za ka ji daɗin shi ba. Abin da za ka yi tunani shine baya na fa wa'annan yaran nawa ba za su zo su haɗa kansu ba, za su zo ya zama akwai rikici tsakanin su, to kai uba ba za ka ji daɗin shi ba. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce saboda a samu haɗin kai a cikin ƴan uwa na tarikan Tijjaniya, ya ce ka gaya musu kar su mun izaya. Izaya na shine kuma a tsakanin su wani yayi wa ɗan uwan shi izaya, shine abin da bana so. Dukansu su zama innamal mu'minuna ikhwa, ƴan uwan juna. Ka gane ba? Abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nema a wajen almajirin Shehu Tijjani kenan. Saboda haka dukanmu mu ringimi juna, mu rungumi ƴan uwantaka, mu rungumi wannan shehin mu Shehu Tijjani ɗin nan, falala ne babba Allah ya bamu, mu kama shi da ƙarfi. Abu ne wanda hikimanka ba zai baka ba, kuɗinka ba zai baka ba, wani dabarunka ba zai baka ba. Kawai in Allah ya yi ka almajin Shehu Tijjani, falalansa ne kawai wannan Allah ya nuna maka, ba yanda za a yi ka samu. Dan kuma ita tarikan Tijjaniya a ƙarshen zamani kamar safinatu Nuhin ne, kamar jirgin Sayidina Nuhu ne, duk wanda ya shiga zai kuɓuta. To saboda haka me yasa kuma duk wanda ya shiga zai kuɓuta din? Dan a cikin shi salati ne da hailala da istighfari mahadu. Wa'annan kuma su ne abin da Allah yake nema a wajen bayinsa, kuma shi ne kullum ake yi da ladabinsa. Bayan haka zan zo cikin gida, ‘yan uwanmu na ɗarikan Tijjaniya, zan musu wata nasiha. Mu almajirai mu rungumi ladabi. Dan tarikan Tijjaniya tarika ne na ladabi. Idan ba mu yi ladabi ba, duk falalan da Allah ya faɗa ɗin nan ba za mu samu ba. Kuma a ladabi gaba ɗaya, ladabi tsakanin musulmi da kafiri da gaba ɗaya mu, dan manzon Allah yana cewa cikin hadisi, man lam yarham saghirana wa lam yuwaqqir kabirana falaysa minna. Duk wanda ƙarami ne bai girmama na gaba da shi ba, ko babba ne baya jin kan na kasa da shi, manzon Allah ya ce baya cikin umomina. To saboda haka wannan hadisin ma yana aiki. Amma duk da haka ba laifi ba ne a cikin 'yan uwanka ka kama wani ɗan uwanka ɗaya, wannan sahibinka ne, ya fi ɗan uwan shi, in dai baka raina wa'yancan ba. To kamar haka ne cikin 'yan uwantaka na musulunci gaba ɗaya ɗin, Shehu Tijjani ya sake umurce mu akan cewa mu haɗa kanmu mu 'yan uwan ɗarikan Tijjaniya, mu rungumi junanmu, mu so junanmu, mu hadiyantawa junanmu, mu girmama junanmu. Wannan abu ne babba, musamman ma a cikin 'yan uwan. Idan wanda ka san ya fi ka, ta yaya za ka san ya fi ka? Misali, kai dan uwa ne na tarikan Tijjaniya, amma kai almajiri, amma wannan shehu ne daga cikin tarikan Tijjaniya, to kai ma ka san wannan ba sa'anka ba ne, sai ka girmama shi. In ma ba shehunka ba, Ba a wajen shi ne ka ɗauka tarika ba, in dai ya kasance shi mukaddamin tarikan Tijjaniya ne, to abin girmamawa ne a wajenka. Me yasa? A lokacin da ya zama mukaddamin nan fa, yana fa wakilin Sheikh Ahmad Tijjani. To kaga zaka ga wannan shehin ne da idon Sheikh Ahmad Tijjani. Ha, misali ko taro ne aka ce, ko taron duniya ne aka yi, sai aka gayyaci wani babba, in ma president ne, in ma gwamna ne, in ma wani kwamishina ne, bai samu zuwa ba, sai ya aika wani ya zo ya yi ya mai gurbin shi. Da ya zo sai kuka raina shi, ba ku ba shi inda ya kamata ya zauna ba, ko ba ku ba shi darajan shi ba. Wa kuka wulaƙanta? Babban da kuka nema shi kuka wulaƙanta. To saboda haka in dai shehun tarikan Tijjaniya ne, kai kuma muridi ne, almajiri ne na tarikan Tijjaniya, to ya kamata ka girmama shi saboda ka sadu da Shehu Tijjani lafiya. To yana daga cikin waɗannan abubuwa, ‘yan uwa, muna muku shawara, muna muku nasiha, mu girmama juna, mu girmama shehunanmu. Shehunan tarikan Tijjaniya ɗin nan an ce muku ku girmama shi, kar ka ga idon sani. Me yasa? Abin da yasa aka ce maka kar ka ga idon sani, ai in dai bani Adam ne, in ba manzo ba, ba masumi ba ne. Ka gan shi shehi ne, an ce maka ka girmama shi, amma kai kana ganin kamar yana yin waɗansu laifuffuka. To laifi wannan ba wanda ya kuɓuta da shi, in dai har laifin da ya yi ɗin bai cire shi a cikin musulunci ba. Ka gane ba? To dama ɗan adam mai sabo ne, in ya yi sabo zai tuba kuma ya koma wa Allah. Dukanmu in ba Allah yana sitirta mu ba, a cikinmu ba wanda idan an nuna wa duniya wani laifin shi mutane ba za su kyamace shi ba. Amma duk Allah ya yi mana sitira a nan duniya, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cikin hadisi, Allah ya yi mana alkawarin zai rufe mana wannan asirin har a lahira. Dan akwai a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana cewa ranar tashin kiyama Allah zai yi kusa-kusa da bawan shi, ya ce mishi, ya bawana, ka san ranar kaza ka yi abu kaza, ka san karan kaza, ka san abu kaza. Sai ya tunatar mishi laifuffukan da ya yi shi a duniya. Sai ya ce, Ubangiji, eh na sani, Ubangiji, eh na sani, na san da wayannan abubuwan. Sai Allah ya ce, satartu halaka fi duniya wa ha ana aghfiru halaka yau. Ya ce, na maka sitiran shi a duniya ba wanda ya samu ya gani. A yau ma, a yanzu din ma, ni da kai ne kawai tsakanina da kai na gaya maka. Yanzu ma mutanen abin nan farfajiyan alkiyama ba wanda ya ji mu, kuma na riga na gafarta maka. To kaga wannan falalan Allah kenan. Saboda haka mu girmama juna, mu girmama shehunanmu. Dan ɗarika ya sani, idan har ya je ya raina mukaddamin tarikan Tijjaniya, ko da ba shi ne mukaddamin da ya bashi tarika ba, a lokacin nan an tube shi a tarikan Tijjaniya. Sai dai ya je ya yi tuba, ya je a sake mishi wani tajdidi. Amma wannan haraka ɗin da yawa daga cikinmu muna zuwa muna faɗuwa a ciki. Kaga mutum ya ce in ba shehin shi ba, in ba wanda ya ɗauka tarika daga wajen shi ba, sauran shehunan ba komai ba ne a wajen shi. Zai iya zagin su ko a bayan idonsu, wani ma akan ido ma zai iya ya gawa almajirin shehuwa ne kaza, shehunka ba komi ba ne. To kaga wa'annan suna daga cikin halaka ne. Su ne izaya wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Shehu Ahmad Tijjani, kaga almajirinka kar su yi izaya din. To shine raina shehinka ko raina shehin waninka, dan duk shehunnanka ne, ba shehu sai Sheikh Ahmad Tijjani. Saboda haka a kula, a kula, a ringa tuna ladabi. In ma ya tafi ya gushe akan mutum, ya sake kawo wa kanshi, ya san cewa shi fa almajiri ne, shi ba shehu ba. Shehu fa sai Shehu Ahmad Tijjani ne. Dukan mu nan almajirin Shehu Tijjani ne, dukan mu hidimansa muke yi. Saboda haka duk abin da mun faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Abin da mun yi kuskure, Allah ya yaye mana, Allah ya yafe mana, ba mu bata shi da gangan ba. Allahumma alhaqa haqqan warzuqna ittiba'a, arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Lamarin ka ba wasa ne ba. Komai kankantar bawa za ka gaba ma raina shi, duka halittun Allahu kowa yana da mukamin shi. In ka ga mai laifi da yawa to ka zamo mai saita shi. Shi ne halin Shehu Barhama, amma bayin zagi ba. Lamarin ka ba wasa ne ba. A ko'ina muna ta faɗa cewa wallahi mu 'yan faira ne, Barhama shine gatan mu, alƙiblar mu manzan Allah ne, kuma hanyar mu guda ɗaya ce, mu 'yan Tijjaniya ne. Buri na mu gane Barhama lamarinsa ba wasa ne ba. Lamarin ka ba